Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Yarinya Mai Taɓargaza, kashi na 32. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wani irin kuka Ummi ta saki mai kama da na shagwaɓa ta ce, "Yayana, kaina kamar zai fita," ta ci gaba da kuka. Hankalinsa ya tashi, ya miƙe ya fita ya je ɗakin Anty Firdaus ya same ta ita da kaka a zaune suna kallo. In kawai ya ce kana ya ɗauki makullin motarsa a saman TV zai fita. Anty Firdaus ta sha gabansa ta ce, "Ka ce ka daina fita ranar Asabar da Lahadi, to ina za ka?" Kallon banza ya mata, cikin sauri ya ce, "Zan kai Ummi asibiti." Kan uba, Anty Firdaus ta faɗa tana riƙe ƙugu, ta ƙara da cewa, "Lallai biri ya yi kama da mutum, tabbas a ce raini yarinyar tun bata san kanta ba amma ta nemi ƙwace min miji, wallahi ba zan yarda ba, ba zan yarda ba. Tana shirin shiga ɗakin su Ummi ya tsare ta ya ce, "Zan wanka miki mari, ba ki da tausayi da imani ne? Yarinya na kwance ita fa ke taya ki aiki amma kina can kina kallo. In baki kauce ba wallahi za ki yi mamakin abin da zan yi miki." Sanin kanta faɗansa babu daɗi hakan ya sa ta haƙura ta matsa ta ba shi waje tana gunguni. Ko da ya shiga ɗakin Ummi jikinta ya ƙara zafi sai rawar sanyi take. Anty Firdausi na tsaye ya fito da Ummi rungume a hannunsa. Da gudu ta shige ɗakinta tare da kurma uban ihu ta ce, "Wayyo Allah, na shiga uku kaka, wallahi santi yake. Ga maganar ki nan ta tabbata kaka, ki taimake ni." Kaka ce ta ce, "Kwantar da hankalinki, akwai wani hamshaƙin malami fitacce a ƙauyenmu. Aikinsa kamar yankan wuƙa. Wallahi in har kina da kuɗi kawai ki kawo, gobe gobe zan tafi, kwana 2 zan yi in dawo. Kafin ma in dawo za ki ga aiki ya fara kyau." Idanun Anty Firdaus sun rufe tsabar kishi ta ce, "Ai kwa na gode kaka, kamar nawa ne zan bayar?" Jim kaka ta yi kana ta ce, "'Yan bariki ne suka buɗe masa ido da kuɗi. To ni nawa ma zan ce kar in zo in ƙayyade hazo kuɗin ya ƙi kaiwa. Ga shi ba lamuni yake ba." Anty Firdaus ce ta ce, "Bari mu gani, zuwa gobe zan yi amfani da maganin nan na mallaka da kika bani. Ko shi waye na san dole ya saki bakin aljihu. Yawa 'yar arziki ai kishi halak ne," cewar kaka. Haka Anty Firdausu ta wuni babu walwala, sun daɗe sai gashi ya riƙo mata hannu. Suna shigowa Anty Firdausu yi ta bi su da kallo ba tare da ta ce komai ba. Kaka ce ta fito ta yi ɗakin. Kana ta ce, "Ummi, ya jikin?" Da sauƙi, Ummi ta ce. Tana matse kanta. Washegari ya yi Zakari na rungume da Anty Firdaus ya ce, "Gaskiya na ji daɗi jiya. Allah ya miki albarka." Fartai ido cikin kissa ta ce, "To mijina, me amfani na in har ban sanya ka farin ciki ba?" Shafo sumar kanshi ta yi ta ce, "Wallahi matsala ce ta dame ni." Kana ta fashe da kuka cikin tashin hankali ya daɗa rungumarta tare da cewa, "Matsalar me kuma?" Ƙara shagwaɓe fuska ta yi ta ce, "Kaka ce za ta tafi gobe kuma ba ni da ko sisi." Tsaki ya Zakari ya ja kana ya ce, "Shi ne yake neman ɓata mutane rai amma kun so yi min rashin adalci. Yanzu kakan za ta tafi ku ƙi min magana?" Uhum, Anty Firdaus ta ce, ai ita ce ta ce kar in gaya maka wai na sanya ka ɗawainiya, ta ƙarashe maganar tana shafo sajen fuskarsa. Amma ko ta je ba daɗewa za ta yi ba. Ya tambaye ta. Eh, Anty Firdaus ta ce kwana 2 za ta yi, ya ce okay, kana ya janye ta a jikinsa ya shiga cikin ɗaki. Murmushin mugunta ta fara yi tana murna, fitowa ya da kuɗaɗe a hannunsa ya ba Anty Firdausi kyautar 10,000, ya ba ta 5,000 ya ce Ta bawa baba. Godiya ta yi masa kana ta miƙe za ta tafi ya kira ta. Tana zuwa ya ce in kin yi wanka ki haɗa min shayi, to ta ce, kana ta fice. Babu kowa a tsakar gidan ta shige wanka, tana fitowa ta sanya doguwar riga ta shiga kicin ta haɗo masa shayi ta dawo tana bashi ta fice. Wurin kaka da ke can tsakar gida tana gyara tsintsiya, kasancewar ba lallai ka jiyo abin da suke faɗa ba, ta ce, "Kaka, wallahi magani ya yi aiki, gashi mun samu kuɗi, naki 5,000 nawa 10,000. Yanzu nawa zan ciko?" Cikin murna kaka ta ce, "Kai ai na gode, ki ciko 10,000 ki ga aiki da yawa. Kin ce a mallake mijin naki kuma kin ce a raba shi da wannan yarinyar ta bar gidan nan." Cikin zumuɗi Anty Firdaus ta ce, "Ai ko zan ciko, Allah ya kai mu gobe." Washegari ta kama ranar Monday, kaka na ta shiri, yaya Zakari ne zai sauke ta a tasha. Yana fitowa ta yi masa godiya ta ce ya ce babu komai. Bayan Anty Firdaus ta sallame ta ta fito. Ummi ta riƙe mata kaya kasancewar jikin da ɗan dama ta raka ta mota. Kaka na gama shiga yaya Zakari ya yi wa motar ki suka nufi tasha. Suna zuwa ana cewa Jos saura mutum ɗaya, kuɗin motar ya biya ta shiga tare da ƙara yi masa godiya a karo na biyu. Sun yi tafiya mai nisa inda suka wuce garuruwa da dama suka iso Jos cikin ikon Allah. Fakin direba ya sauke kowa a tashar da suke sauke fasinja tare da sauke wa kowa kayansa. Mai mashin kaka ta tare ya kawo ta wani ƙauye ana kiransa da Yalwa. Yara da manya sai murna suke, ga kaka ta dawo, ga kaka ta dawo. Suka karɓa mata kayanta aka shigar mata da su gida. Tana shiga gida mutanen gidan suka fara yi mata sannu, cikin farin ciki suka gaisa. Ta buɗe ɗakinta ta shige. Bayan an gama gaggaisa matar ɗanta ta shigo. Kaka take tambayar ta dabbobinta, matar ce ta ce ai kuwa suna lafiya, jiya ma Sunusi ya kawo tallan wasu, na ce da kina nan da kin siya. Cikin sauri ta ce maza aika yaro ya kirawo shi zan siya, guda nawa ne? Kaka ta tambaya ta ce guda biyu ne, amma kin tabbatar da lafiyarsu lau ko? Kaka ta tambaye ta, eh ta ce. Matar miƙewa ta yi don zuwa nemo yara ta aika su, cikin sa'a ta ga ɗanta babba ta aike shi. Nan da nan sai gashi tare da Sunusi sun taho yana janye da awakin. Fitowa kaka ta yi ta tambaye shi nawa, cewa ya yi tun da ke ci babbar kika 10,000, wannan ƙaramar 5,000. Cikin murna kaka ta haɗa kuɗi har da na Anty Firdausi da ta bata ta kai wa malam ta ba mai akuya. Godiya ya mata kana ya fice ta sa aka ɗaure mata awakin. Dabbobin a halin yanzu sun yi biyar, yanzu kuma burin siyan kaji take kamar guda biyar. Mutanen gidan sai gulmar kaka suke yi a kan tana wadaƙa da kuɗi. Dawowa ɗakin ta kaka ta yi kana ta ce dole in san abin yi. Wallahi in har na ce ban koma yarinyar nan da komai ba za ta ci min mutunci tunda ba ta da kunya. Bari na shiga jeji na samo ganye in daka mata shi. Jan mayafi kaka ta yi ta tafi jeji ta samo sassaƙen mangwaro da na ɓaure da sassaƙen ɗorawa. Ta kankare bayanta ta baza su a tire ta ɗauko wani maganin mayu da ta bar shi a gida ta ce wannan zan ce ta sanya masa abinci, wannan sassaƙen kuma ta dinga sha, zan yi tunanin abin da zan faɗa mata. Sai a lokacin hankalin kaka ya kwanta ta ci gaba da harkokinta. Washegari ta ɗaure kayanta tare da ba wa matar ɗanta 3,000 ta ce ta dinga siya wa dabbobi abinci. Bayan ta karɓa kaka ta ce to za mu koma, dama na zo duba awakai ne, to tunda suna lafiya masha Allah. Yara suka riƙe mata jaka ta fito domin tarar abin hawa.
Cikin sa'a sai muka mai mashin nan Bauchi Road, kaka ta ce masa. 200 ya ce ba tare da neman ragi ba ya kai ta. Suna isa ta shiga motar Kaduna saura mutum biyu cikin ikon Allah. Sai ga wata mata ta shiga. Direba ya tada mota suka ɗauki hanyar Kaduna. Sun yi tafiya mai nisa, cikin ikon Allah sai ga su a Kaduna. Bayan an sauke sa tasha, kaka ta nemi mashin ya kai ta unguwarsu Yaya Zakari. Tana sauka ta bashi kuɗinsa ta shiga gidan. Anti Firdausi da ke tsakar gida tana wanki tana ganin kaka ta buga tsalle ta rungume ta kamar wacce suka yi shekara ba su haɗu ba. Cikin murna kaka ta ce, "Bari mu shiga daga ciki." Ajiye wankin Anti Firdausi ta yi ta bi bayan kaka. Suna shiga suka tarar da Ummi da littafin boko a hannunta kasancewar yaya ya sanya ta. A tsawace Anti Firdausi ta ce, "Dala tashi ki fice." Babu shiri Ummi ta fice jikinta a sanyaye. Ta fita waje ta zauna tana tsane da tsinke a ƙasa. Wani kyakkyawan saurayi ne ya zo ya tsaya a kanta tare da cewa, "'Yan mata, barka da wannan lokaci." Yauwa Ummi ta ce tana ɗago kai tare da miƙewa daga tsugunan da take. Ya ce, "Da Allah in ba za ki damu ba ina son ki ba lambar ki tare da daddaɗan sunanki. Na san inda kike da kyau haka naki sunan ma yake da kyau." Murmushi Ummi ta yi kana ta ce, "Sunana Ummu Salma, ba ni da waya gaskiya." Tunda Yaya Zakari ya karyo kwana ya gansu a tsaye suna hira, baƙin ciki da takaici suka dirar masa a zuciya. Yana zuwa daidai saitin inda suke ya ce, "An yi mata miji, in har na sake ganin ka a nan sai ka yi nadama." Saurayin ne ya ce, "Ka yi haƙuri, ita ce ba ta faɗa min ba," ya wuce. Jan hannunta Yaya Zakari suka wuce gida. Suna shiga ya ji kaka na cewa, "Wai ko ɗan soye-soye ba a yi min ba." Da sallama ya shiga ɗakin da suke zaune. Allah ya sa duk kaka ta gama yi wa Anti Firdausu bayanin maganin sun mayar jaka. Ya zauna da Ummi ya ce, "In na ga kin sake fitowa sai kin sani." Ya durƙusa ya gaida kaka. Bayan sun gaisa ya ce, "Firdausi, ki zo ina son magana da ke." To Anti Firdausi ta ce tare da miƙewa ta bi bayansa. Tana shiga ta same shi kamar wanda aka yi wa saƙon mutuwa. Zama ta a gefensa ta ɗauka zai ce Ummi ta je gida sai ta ji ya ce, "Ba ki jan yarinyar nan a jiki sam, na ɗauko ta domin ta taya ki aiki kina wulaƙanta ta. Yau zan maida ta gida insha Allah ta ci gaba da karatu a gaban iyayenta." Wayyo daɗi a gun Anti Firdausi ta faɗa ita ma tare da manna masa kiss a kumatu. Ga mamakinta sai ta ga ya miƙe ya fice ya leƙa ɗakin su kaka ya ce, "Ummi, fito da kayanki mu tafi." Cikin murna Ummi ta fito da komai nata aka sa a bayan mota suka ɗauki hanya. Tunda suka fara tafiya babu mai yi wa kowa magana. Shi kam tunani ne fal a zuciyarsa da kuma fargabar abin da zuciyarsa ke nanata masa. Ita kuma farin cikin zuwa gidansu take don ta gaji da cin kashin da suke mata. Cikin ikon Allah sai ga su a ƙofar gida. Hannunta ya riƙe suka shiga gidan su Ummi. A tsakar gida ya ga maman tana zaune da rediyo a hannunta. Tana ganin su ta buɗe tabarma tana cewa "Sannunku da zuwa." Bayan sun gaisa ta ce Ummi ta ɗebo masa ruwa. Bayan ta ɗebo ya sha ta ce Ummi ta ɗebo masa ruwa. Maman Ummi ce ta ce ya ce, "Maman Ummi, na kawo ta ta yi hutu, zan zo in ɗauke ta." Cike da farin ciki maman Ummi ta ce, "To ai babu damuwa, mun gode, Allah ya bar zumunci." Ya miƙe tare da ajiye wa maman Ummi 1000.
Godiya ta masa tare da sanya albarka ya fita kai tsaye gidansu ya shiga ya samu mamansa da malam suna zaune kan babbar tabarma. Shi ma tun da ya ga malam ya daina wulaƙanta mamansa shi kenan yake jin daɗi a ransa har yake musu alkhairi tare. Bayan sun gaisa da iyayen nasa ne suka tambaye shi ya iyalan, ya ce suna nan lafiya, kana suka ce madalla. Ya Zakari ne ya kalli murhu ya ce, "Mama, ya na ga rana ta yi baki yi abinci ba?" Mama ta ce, "Wallahi duk kayan abincin ya ƙare. Dan ma mijin Aisha na zuwa yana kawo mana kayan abinci shi yasa." Malam ne ya ce, "Ai kan ba mu da bakin yi musu godiya gaskiya." Ficewa ya Zakari ya nufi wajen mai kayan abinci ya siyo galan ɗin manja da man gyaɗa da shinkafa mudu 7 da magi da gishiri, ya dawo da babban buhu a kansa. Malam ne miƙe ya karɓe shi yana cewa, "Allah dai ya yi maka albarka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, kai mun gode." Malam har da ‘yar ƙwallarsa kasancewar kaf kuɗinsa ya ƙarar da su akan hidimar bikin amarya, kuma aikin malintar ma babu sosai, shi ya sa jikinsa ya yi saurin yin sanyi. 5,000 za ya Zakari ya ciro ya ba malam, 3,000 ya ba mama 2,000. Godiya suka dinga yi masa tare da sanya masa albarka. Ya Zakari ne ya ce, "Malam, ina son mu yi wata magana." Mama na shirin tashi malam ya dakatar da ita ya ce, "Ina za ki?" Dawowa ta yi ta zauna. Yaya Zakari ya ce, "Malam, dama akan maganar Ummi ne." Sai kuma ya shiru. Malam ne ya ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Dama." Mama da ke dariya don ta harbo jirgin ta ce, "Ikon Allah." Dama ta sa dariya. Yaya Zakari ne ya ci gaba da cewa, "Dama ina son Ummi ne." Murmushinsu na manya malam ya yi ya san dama za a yaka. Tabbas akwai wannan ranar. Ga mamakinsa sai ya ji malam ya ce, "Alhamdulillah, mun gode Allah, tabbas na ji daɗi. To zan yi wa mahaifinta magana mu ji ya abin zai kasance." Cikin farin ciki da maganar malam Yaya Zakari ya tashi don ya kasa cewa komai sai murmushi da yake yi yana ƙarawa. Yana fita ne ya shiga mota sai gida. Yana dawowa gida ya wuce ɗakin su ya kwanta kan gado yana ta murmushi. Anti Firdausi da ta yi amfani da maganin da kaka ta kawo mata ta ɗauka hankalin nasa ne ya fara dawowa wajenta. Ta shigo ta zauna gefen shi ta shafo sumar kan shi ta ce, "Mijina, har ka dawo? Ina fatan dai ba za ta sake dawowa ba ko?" Haɗe rai ya ce, "Ai ta tafi kenan." Ya janyo ta cikin zuciyarsa ya ce, "Tun yanzu zan fara lallaɓa ta, in ba haka ba in ta ji maganar auren nan sunana sorry." Yau ta kama ranar bizitin, kowa da kowa danginsa na zuwa. Zaune Aisha take riƙe da wani littafi na Hausa, Khadija ce ta ce ta dinga karanta littafin. Tana cikin duba littafin ne ta ji mutum ya rungume ta ta baya. Har za ta yi zagi sai kuma ta sa ta juyo, wa za ta gani? Yayanta wato Kyakkyawa. Dariya ta yi ta ce, "Yaya, baka taɓa yi min irin wannan wasan ba, sai kuma babu kyau." Hannu Kamis ya haɗe yana murmushi ya ce, "Na daina ƙanwata." Ya zagayo ya zauna ɗan nesa da ita. "Lafiya?" ta ce tana murmushi. Dariya ta sa ta ce, "Na ga kayi ƙiba da haske ne. Ka ci kaji da romo ko?" Suka sha dariya ta ya ce, "To ya karatu?" Yaya Zakari ya tambaye ta yana ɗaga mata gira. "Karatu alhamdulillah, ina mamana?" Aisha ta tambayi Kamis. Amina lafiya ta ce, "In kawo miki wani abu, amma ki rufe idonki har na je mota na dawo." Tana dariya ta rufe ido ta ce, "Na gaji fa," cikin ɗaga murya. Dawowa da food flask shi ya ajiye mata a hannu ya ce, "Gashi, buɗe idon." Tana buɗewa ta ga farfesun kaji ne cike da kular. Wani irin farin ciki ta ji, dama tana sha'awar shi. "Allah sarki mamana," ta faɗa a fili. Cokalin da ke ciki ta ɗauka ta fara ci, kasancewar duk an cire ƙashi sai tsoka, ya sa ta dinga ci baki tana Ta dinga cika baki tana ƙarawa. Yana zaune yana ƙare mata kallo inda ta ƙara kyau sosai, komai nata yana burge shi, musamman in tana shagwaɓa. Wannan zan ajiye wa Khadija ne, ta kalli Kamis. Wace Khadija kuma? Kamis ya tambaya. Wata ƙawata ce, wallahi tana so na sosai. Kirawo ta in ganta, Kamis ya ce yana kallon yanayin tafiyar Aisha. Tare suka taho da Khadija, ta ɗan rusuna ta gaishe shi. Ya amsa, za ta juya ya sa hannu a aljihunsa ya ciro 2,000 ya bata. Kana ya ce, don Allah ki ci gaba da kular min da ƙawarki. Dariya Khadija ta yi ta ce insha Allah, ta ba su waje. Yaya bayan kaza sai me ka zo min da shi na ci, cewar Aisha. Ya ce da awara ne, ya ƙyalƙyale da dariya ya tuno lokacin da ta ci awarar mutane ta gudu. Ya kuma sa dariya. Tashi ta yi alamun ta yi fushi za ta wuce, ya riƙo mata hannu ya ce, "I'm sorry matata." Zaro ido Aisha ta yi kana ta ce, wai da gaske ni matarka ce yaya? Eman, Kamis ya ba ta amsa. Shiru ta yi ba tare da ta sake magana ba. Lokaci na yi mata sallama ya tafi. Washe gari Aisha da Khadija na zaune, kasancewar sun zamo manya babu mai takura musu sai malamai dai da sauransu. Wani malamin da ta yi wa laƙabi da ɗan shi ne ya zo ta gabansu ya ce, Aisha, ina son ganin ki a ofis. Cikin dakiyar murya ta ce to. Ko da ya tafi ya ɗauka za ta taso nan da nan, ina ta ki tasowa har sai da Khadija ta ce, ba girman ki ba ne, ki tashi man ki tafi da addu'a a bakin ki, kin ji. To Aisha ta ce ta miƙe jiki a sanye ta nufi ofis. Ko da ta je ta same shi zaune yake kan kujera, ya tura mata kujera da ƙafa. Aisha ce ta ce, ba zama zan yi ba. Ki zauna. Ya daka mata tsawa a razane bai lura ba ta fice da gudu. Khadija ce ta nufo ta tana cewa, menene? Zai kashe ni, ki kai ni gida Khadija. Rungume ta Khadija ta yi kana ta ce, haba Aisha, me yasa kike haka? Ko ya yi miki wani abu ne? A'a, me yasa haka? Ko ya yi miki wani abu ne? Aisha ta ce tana ware ido. Tsaki Khadija ta yi ita ma ta ruga da gudu ta je ofis ɗin da Kamis yake shiga in ya zo. Ta shiga ta saita nutsuwar ta kana ta shiga. Samun malamin ta yi zaune a kan kujera da jarida a hannunsa, durƙusawa ta yi ta gaishe shi kana ta ce, Malam, dan Allah ka kira min yayana don girman Allah. A natse malamin ya ce, me za ki yi masa? Babu komai, jiya na yi mafarki ne shine nake son in ji yana lafiya. Aisha ta ƙarashe magana a marairaice. Ɗaga waya malamin ya kira lambar Kamis, cikin sa'a ta shiga, yana ɗagawa ya miƙa Aisha. Karɓa ta yi tare da ruga waje da gudu saboda gudun kar malamin ya ji abin da za ta faɗa. Lungu ta samu ta ce, hello yaya, ina jin ki Aisha. Yi magana, Kamis ya faɗa. Ta ce, wallahi yaya rayuwata na cikin matsala. Wani ya sa ni a gaba a cikin makarantar nan, wai sai dai in ba shi kaina. What? Kamis ya faɗa tare da kashe waya ya miƙe. Ami da ke zaune ta ce, lafiya kuwa son? Ya ce, Ami, zan je in ɗauko Aisha, wallahi ta gama karatu. Kin abin ko? Kamis ya faɗa yana janyo mukullin motarsa. Janyo shi Ami ta yi kana ta ce, to zauna man kai min bayani. Ya ma kasa gaya mata komai sai da ta matsa mishi sosai ne ya ce mata wani ne yake son lalata rayuwar Aisha. A tsorace Ami ta miƙe kana ta ce, ai maganar barin makaranta ba ta taso ba, a yi wa malaman magana kawai. Ina, Kamis ya ce yana girgiza kai kana ya ce, Ami, ki min haƙuri, wannan karan ban bi son ranki ba, na sani da tafiya jiya na ce da tafiya sosai. Makarantar gashi yau ta kira ni tana jiya fa na bar makarantar. Gashi yau ta kira ni tana kuka, kuma insha Allah yau ma zan koma amma direba zai kai ni. Ki yi min addu'a Amina please. Ya haɗe hannayen shi waje ɗaya. Amina ta san in har Aisha ta bar makaranta a wannan lokacin to ta gama kenan, dan ba za ta kuma yi ba, babu inda ta iya kamar yadda yake jin maganarta.
Da kuma kawo mata damuwarsa ya sa ta cewa, "Allah ya kiyaye hanya, son." "Amin ya Allah," ya ce tare da ficewa. Yana fita direba ya zo da gudu ya durƙusa tare da cewa, "Mai gida, ina za a kai ka ne?" Kamis ya ce, "Kano za mu tafi, sauri." Direba ne ya ce, "A shirye nake, mu je." Ya buɗe wa Kamis mota. Kamis na shiga suka ɗauki hanya, tafiya suke amma Kamis na ganin kamar ba sa sauri. Dakatar da direban ya ce, "Sako ni zan yi direbin." Yana shiga mazaunin direba. Shi kuma direba ya zauna a wajen da ya tashi. Wani mahaukacin gudu ya fara kamar za su tashi sama a titi. Ikon Allah ne kawai ya kawo su Kano. Bai gama farin ciki ba sai da ya gan shi a bakin gate ɗin makarantar a waje, ya bar motar tare da direba shi kuma ya fice. Kai tsaye ofis ɗin wannan malamin ya nufa wanda Aisha ta ari wayarsa. Ya same shi a zaune, bayan sun gaisa ne Kamis ya ce, "Ba ku da tsaro a makaranta, tabbas yau zan cire ƙanwata, ko ku yarda ko kar ku yarda zan tafi da ita da rayuwarta ta salwanta a banza." Ta yamma nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne na ku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.